الرحمن الرحيم. ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. اللهم ربنا لك الحمد بما خلقتنا ورزقتنا وهديتنا وعلمتنا وأنقذتنا وفرجت عنا. لك الحمد بالإيمان ولك الحمد بالإسلام ولك الحمد بالقرآن ولك الحمد بالأهل والمال والمعافاة. كبت عدونا وبسطت رزقنا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا وأحسنت معافاتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا. ولك الحمد على ذلك حمدا كثيرا. لك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو سر أو علانية أو خاصة أو عامة أو شاهد أو غائب أو حي أو ميت. لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك الصحة والعفة وحسن أخلاق والرضا بالقدر. اللهم إنا نسألك الصحة والعفة وحسن أخلاق والرضا بالقدر. اللهم بك ننزل حوائجنا، وإن قصر رأينا وضعف علمنا وعملنا افتقرنا إلى رحمتك. ونسألك يا قاضي الأمور ويا شافي الصدور كما تجير بين البحور وصحبه وسلم. وبعد. Suratu abin hajji, muna cikin suratul hajji, aya ta 46 muka kwana a jiya, saboda haka 47 za mu tashi. Ya ce abin na yusaddiqunaka abin na summa inna ta'khir al'azab, sannan lalle jinkirin azaba al-maw'ud bihi, wato wanda Allah ya alƙawari da shi, la yaj'aluhum yusaddiqunaka fi ma tuhadhdhiruhum anhu, bai sa su su gasganta ka ga abin da kake musu alƙawari da shi. Bal yastajilunaka, a gaggawa ma suke maka, wa yastajilunaka, suna neman gaggawarka, suna yi ma gaggawa bil azabi, cewa ka ka kawo azaba in ka ce gaskiya ne, istihza'an, don izgili, don suna ganin abin da kake faɗi ba gaskiya na ba. Inda sun yadda azabar gaskiya ne, ai ba su ce a kawo ta. To faɗa musu, walan yukhlifa Allahu wa'adahu, Allah bai saba alƙawari ne bi inzalil azabi. Duk abin da kun ka je Allah ya ce in an kai yana yin azaba, to Allah ba ya saba alƙawari ne. Bi inzalil azabi fi dunya, na saukar da azaba nan duniya, alaman yukadibu bir rusuli, ga duk wanda ke karyata manzanni. Wa fil akhirah, kuma ranar lahira Allah zai zartar da alƙawari ne gare shi, haisu yashtaddu alaihimul azab, lokacin da azaba za ta yi musu tsanani. Wa inna yawman inda rabbika, lalle ne guda a wajen Allah Ubangijinka, min ayyamin lahi, cikin kwanuka Allah na ranar lahira, li'tiyani amrihi, ga tawa umarnin Allah, bil azabi, da azaba, ka alfi sanatin, daidai yake da shekara 1000, mai mata udun, cikin wanda kuke kida, bita'i, wato ta'udun, wa biya iltifatun wa qira'a bil ya'i mimma ya'udun, wa yakunu manasiban li qawlihi wa yasta'jilunaka, wato mimma ya'udun, ay min ayyamid dunya, kwanukan ranar lahira. In an ce an ba mutum kwana guda cikin jahannama, to kwana guda daidai yake da shekara 1000 na duniya. Kwana guda, me kuka zato da wanda an ka daure shekara 10 cikin jahannama? Yini guda daidai yake da kwana 1000 na duniya. Ya Allah, ka gafarta mana. Ya Allah, kada ka samu wata saboda rahamarka.
Amin.
Ya Allah, kada ka samu wata saboda rahamarka.
Amin.
Wa ka'ayyin min qaryatin.
وكأين من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير.
Wa ka'ayyin min qaryatin amlaytu laha, da yawa alƙarya wadda ne wa jinkiri, suna ta zalunci mutanen alƙarya ne musu jinkiri, wa hiya zalima, alhali jama'an nan tana azzaluma ta alƙaryar nan, suna ta yin abin da suka ga dama, suna cewa babu wani abin da Allah zai yi. Summa akhadtuhum, sannan ni kama su. Almuradu ahluha, wato mutanen alƙaryar. Da yawa mutane suka yi ta sabon Allah, suna ganin ba a komi, ƙarshe sai Allah ya tashi kawo azaba, sai ya kawo azaba ya hallaka su. Wa ilayyal masir, kuma koma gare ni take. Saboda haka duk yadda kun ga an daɗe In dai abu Allah ya ce zai yi shi, duk wanda kun ga an daɗe sai ya yi shi. In dai ya ce zai yi, duk wanda an ka daɗe sai ya yi. Wani malami aka kai gidan yari bayan shekara 70 a duniya. Bayan an kai shi gidan yari, a can yake ba da labari, ya ce ya tuna akwai wani laihi da ya yi ma Allah yau shekarar laihin na yau 70, shi na Allah ya sa aka kai shi gidan yari da shi. Bai yi ma kowa laihi ba, amma aka kama kowa bai wa laihi ba. Saboda haka in dai Allah na ya ce zai ka bar ganin an daɗe, gaskiya komi daɗewa sai ya yi. Abu guda ka hana shi abin nan da ya ce zai yi, ka tuba. In ka tuba shi kenan, Allah ya gafarta mana. Wa falla abin na ne, qul ya ayyuhan nasu.
قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين.
Wato summa amara ta'ala nabiyahu, sannan Allah ya umarci annabi ne an yi jaddada lahumul bayana, shi jaddada musu bayani annabci, shi faɗa musu matsayi ne, don wani lokaci suna mancewa da matsayi ne, sai su ɗauka kamar abin na da kai yake faɗi, ba su ɗauka cewa aiko shi an kai. Ko ka ce musu ya ayyuhan nasul mukallafun, ya ku mutane, inna ma ana lakum nadhirun mubin, dama hani manzo nake mai wa'azi bayyananne gare ku, bayyinal inzar, wa ana bashirul mu'minin, ni mai bishara nake ga mu'minai. Walastu bi maliki alaihi, ni ba mai mulki nake ba. Kada ku ɗauke ni an mai mulki, wanda da adda tambaya ya to ya iske ni, ba mai mulki nake ba. Mai mulki adda masu abin nan na don a tsare mulki, amma ni ba mai mulki nake, mai wa'azi nake bayyananne. Walladina amanu wa amilus salihati.
فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم.
Yace wa ana bashirul mu'minin, ni mai bishara nake ga mu'minai. Saboda haka falladina amanu wa amilus salihati, wanda sun kai aiki, sun kai imani kuma sun kai aiki na ƙwarai. Har abada aiki bai zama na ƙwarai sai an samu imani. Idan imani ya samu, to nan naka gana ayyukan ƙwarai na gudana. Dan shi su ayyuka suna gudana daga fa'idar imanin da ya tabbata cikin zuciyar mutum. Fa'idar imani da ta tabbata cikin zuciyar mutum su ka sa mutum ya aiki na ƙwarai. Wanda zuciya ta imani ne bai kyau ba, zai aiki na ƙwarai ba. To falladina amanu wa amilus salihati, wayannan da suka yi imani sun kai aiki na ƙwarai, lahum maghfira, suna da gafara min dhunubi, Allah ya gafarta musu zunubansu, wa rizqun karimun, da arziki mai karamci, huwa aljanna. Saboda shi aiki yana daga cikin abin da ka sa Allah ya gafarta wa mutum zunubi ne. Kun gani abin na idan mutum ya ce la ilaha illallah wa da la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir sau 100, an ba shi lada wanda ya yanta bayi guda 10 min waladi Isma'ila, cikin ɗaya annabi Isma'il. Kun gani lada gada an ka ce an bashi, sannan an ka ce an bashi wata lada ta musamman guda 100 suna can aji, an bashi wata gafara musamman guda 100 suna can aji, sannan kuma an bashi masu gadi su yi gadi ne ga yini, wato daga sahi har zuwa mareci. Sannan babu wani da zai zo da lada wajen Allah kamata sai wanda ka waɗi kama wanda ya ka waɗi ko wanda ka waɗi hiye da shi ga yini. To kun ga waɗanga ayyuka na an ka gafarta zunubai da su, duk gafara ta an ka yi da zunubai. To ayyuka kenan, haka ayyuka suke. Su ayyuka suna karkare zunubi, amma mutum na ta aikata zunubi, shi bai yi aikin ƙwarai ba, shi bai yi abin nan, bai bar sabo ba. Kun ga abubuwa sun yi yawa, shi bai bar sabo ba, shi bai yi aikin ƙwarai ba. Amma idan mutum ya aikin ƙwarai, to aikin ƙwarai in ya zo Allah na karkare zunubai da shi. Amma idan an saba ma Allah kuma ba ya aikin ƙwarai ba, to gaskiya babu abin da aka jira sai azaba Allah. In an saba ma Allah kuma ba a yi aikin ƙwarai ba, to babu abin da aka jira sai azaba Allah. Amma in an saba ma Allah, in an kai aikin ƙwarai, ana ɗauka aikin na ƙwarai a aji, a ɗauko in zunubi, in lada 10 ce, kun ga tana gafara zunubi 100, tana karkare zunubi 100, lada 10. Don duk guda wal hasanatu bi ashri amsalha, shi ko zunubi yana nan guda ne dai. To kun ga ta haka na ake samu sai a karkare zunubai. Don haka ya ce waɗanda suka yi imani sun kai aiki na ƙwarai, to aiki na ƙwarai kan innal hasanati aqim salata da rafayin nahari wa zulafan min al-layl.
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين.
Yace fa aqimis salata, ka tsaye da sallah ɗarafayin nahar, bangarori biyu na yini, wato da sahe da marece. Ka tsaye da sallah a waɗannan wurare, wato don ita sallah tana cikin hasanat. Innal hasanatu yudhibuna sayyi'ati, lalle ayyuka na kware suna gusar da zunubai. In mutum ya tara zunubi, to aiki na kware na gusar da su. Abinda ka gusar da aiki na ƙwarai abubuwa ne kamar abin nan na farko tuba na aiki, abin da ke gusar da aiki wanda bai da kyau ba na ƙwarai ba, kun ga tuba na gusar da shi, ita ce kan gaba wajen gusar da zunubi, tuba. Sannan abu na biyu, aiki na ƙwarai yana gusar da ita, aiki na ƙwarai yana kwashe zunubi ya jefar da shi. Abu na uku, idan garinku akwai abin nan mutanen ƙwarai wayanda ka addu'a suna faɗin Allah ya gafarta wa musulmi maza da mata, to yana yiwa Allah ya anshi addu'a wani, kai kana cikin musulmi, ya roki Allah ya gafarta wa musulmi, yana yiwa Allah ya anshi addu'a ta. To lokacin nan kawai sai ka waye gari an gafarta ma zunubin ka gaba ɗaya. To waɗanga abubuwa suka sa a karkara zunubi. Innal hasanati yudhibuna sayyi'ati. Saboda haka ya ce falladina amanu wa amilus salihati, mu'minai na ƙwarai waɗanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai, to su lahum maghfiratun, suna da gafara min zunubi, daga zunubai, wa rizqun karimun, da arziki mai karamci. Ku yi ƙoƙari mu yi ta aikata ayyukan ƙwarai, ku yi ƙoƙari mu yi ta aikata ayyukan ƙwarai. Ayyukan ƙwarai suna da muhimmanci ga Allah, don masu yin su ba su da yawa yanzu. Masu yi mai aiki na ƙwarai irin wanda ya kaso ba su da yawa cikin duniya yanzu. Saboda haka mu yawaita ayyuka na ƙwarai domin Allah ya gafarta mana zunubanmu. Walladina sa'u.
والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم.
To walladina sa'u fi ayatina, wanda ke ƙoƙari ga ayoyinmu na Alqur'ani, bi ibdaliha, suna ta ƙoƙari ya za su yi su bata Qur'ani. Ya an ja aya, an ja ayoyi, sai su ce wannan duk ra'ayin malamai na, suna so su bata don su gyara duniyar su. Inda duk aka ja ayoyin Qur'ani an ka faɗi aikin da suka yi mara kyau, sai ce duk malamai maganganu ɗaya na suka yi, babu inda Allah ya ce haka nan, bisa ga ƙarya. Wai suna ganin mu'ajizina, wai za su buwaye mu. Halin ai musabiqina lana, suna ganin za su tsere mana. Bi abin nan ya nuna suna zato an ya fotu nasu kuce mana. Bi in kare ba'asa, don ba su yadda da tashin kiyama ba. Wal iqabi, ba su yadda da azaba ga wanda ya laihi ba. Dan inda sun yadda akwai tashin kiyama, ai sun san za a game ta can da sun ka kare ta Alqur'anin Allah. Wa abin na wa fi qira'atin mu'jizin, ai mu'jizina man taba annabi, suna ganin za su buwaye wanda ya bi annabi. Bi abin na yansibunahum ila ajal, suna jingina mabiyan annabi zuwa ga abin na zuwa ga gajiyewa. Kuma abin na bayan sun abin na sun jingina su wa abin na wa yusbitunahum, wato abin na wa yusbitunahum wa yusabbidunahum, wa yusabbidunahum, haka ya samu ko wa yusabbidunahum anil imani, wato suna a sa musu abin da kasala, suna sa musu kasala ga imani. Ayi muqama abin da ayi muqaddirina ajzuna, suna kaddara cewa mu za su iya buwaye mu. To wayannan da ke aikata sabo suna ganin a wabba za mu yi musu azaba ba, suna yake magana. Ulaika ashabul jahim, wayannan su ne yan wutar jahim. Duk wanda ke saba mana yana ganin wai ba za mu yi azaba ba, ko an ce Allah na yi, Allah ba zai yi ba, Allah ba zai, ana yi har yanzu ba a yi ba, gawa ne nan yayi kaza yayi kaza, suna ta diban irin wayannan. Allah ya ce to ai ulaika ashabul jahim, wayannan yan wutar jahim na su ba ganin abu ba a kawo musu nan duniya ba, to tana nan an aje musu abin da Allah ya ce zai yi shi zai yi. Allah wala yakhluful mi'ad, bai saba alƙawari. Ku riƙa kulawa da wannan, Allah bai ƙarya, Allah bai saba alƙawari, kuma Allah mai ƙarhi na, kuma duk abin da ya ce yana yi yana yi abin da shi Allah fa'alu lima yuridu, yana yin duk abin da ya ga dama. Saboda haka duk abin da kun ji ya ce zai yi zai yi fa, a yi ƙoƙari a yi gyara tun bai ba, zai yi fa. Allah ya gafarta mana. Wa ma arsalna min qablika.
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان، فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم.
To summa zakara ta'ala, sannan Allah ya ambata anna sa'aya fi ibdali ayatin lahi, lalle mutum ya yi ta ƙoƙari wajen ya ga ya bata ayoyin Allah, la yu'athiru fiha bi shay'in, bai ta'asiri cikin ta da komai. Don mutum ya yi ta ƙoƙari da kuɗi ne da mulki ne da ƙoƙari ne ya ga ya bice addinin Allah, wannan bai sa bai ta'asiri da komai. Don inda yana ta'asiri, ƙoƙarin da a ƙasashen duniya aka yi na kahirai da yanzu ƙasashen su babu musulmi. Amma yanzu idan abin nan kana saurare, za ka ji abin nan duk inda ka je an ce akwai musulmi 1,000 bara. Yanzu in ka bincika sai ka ji ana haɗin miliyan, ya akwai musulmi miliyan 1 bara, sai ka ji yanzu ana haɗin miliyan 10 ko miliyan 30 na musulmi. Kun ga abin nan, ashe ƙoƙarin bicewa mai bicewa baya wani abin nan, baya wani tasiri. Wato ƙoƙarin bicewa mai bicewa baya wani tasiri. Saboda haka shi yasa abin nan shugabannin musulmi na duniya suka gaba ɗaya da lura da irin wannan suka karkata akalar da a wasu gaba ɗaya zuwa ƙasashen Turawa. Saboda su maimakon suna shigowa suna faɗa da musulmi, a je can a musuluntar da mutanen, sai abin musu aikin can su yi ta yi da su da junansu. Shi kenan, tunda aiki suka bi na faɗa da musulunci, to a ta can a sa mutane musuluncin, a gina masallatai, a gina makarantun ne, a ɗauke su a kai su jami'o'i, a gina jami'o'in ma a cikin ƙasashen su na musulunci, don su gane aikin su baya da wani tasiri. Duk aikin da suka bai da wani tasiri. Abin da kuka gani duka hikimar Allah ce. Duk abin da kuke gani hikimar Allah ce. Allah ya gafarta mana. Wa ma min nabiyyin, babu wani annabi, illa sa'a bi ayati su'ad, face masu barna cikin mabannata sun yi ta barna da ayoyi ne don su barna addinin. Walam yanjahu fi ibdaliha, ba su yi nasara wajen bata ayoyin ba. Wa qala wa ma arsalna min qablika min rasulin, ba mu taba yi ko wani manzo gabaninka ba. Huwa nabiyyun umira bi tablighi, ya an ce manzo, to wani annabi wanda an ka bashi umarni ya yi da sako shi ake cewa manzo. Annabi na to, amma saboda an aikai sai an ka ce mai dan aiki. Wala nabiyin, ko kuma wani annabi, lam Umar bi tabligi, wanda ba a bashi umarni da yi da sako ba. Kun ga akwai bambanci da annabi da manzo. Manzo wanda yake annabi na kuma an aikai zuwa ga al'umma, to sai a ce mai dan aiki, don ma'anan manzo dan aiki. Amma wanda a annabi wanda ba aikai ga kowa ba, shi kawai an ba shi izini ya yi aiki amma ba aike shi ba. To babu wani manzo ko kuma wani annabi illa idza tamanna, face idan ya gura akwai wani alheri, ay raja husula abin nan qurbatul lillah, yayi kwadayin samuwar wata ibada zuwa ga Allah, to face alqa shaydanu fi umniyati, face shaydan ya kada wata shubha cikin gurin annabin nan. Duk lokacin da mai da'awa na addini ke ƙoƙari, sai shaydan ya kada wata shubha wanda zai kawo mutane rikici da ita. Ai abin nan fi amalihi, wato cikin guri ne, sai shaidan ya kada shubhatan, wata shubha, li yubdila biha ayatin lahi, don yayi unhani da ita ya bata ayoyin Allah. Misal tamannan nabi sallallahu alaihi wasallam bi islamil Walid ibn Mughira, kamar yadda annabi ya dora guri ga musulunta hamshakin attajirin nan na ƙasar Larabawa, wato na Makka, wanda ake ce ma Alwalid ibn Mughira, wanda annabi ya ta ƙoƙari ya ga musulunta ta wasanadi da Quraishin da sauran shugabannin Qurayshawa, inda ma kana Ibn Ummu Maktumun, lokacin da Ibn Ummu Maktum ya zo wuri nai. Wala ya'lamu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mushagilun, shi bai sani ba cewa annabi sallallahu alaihi wasallam mashghulun biha, wato bihadal amri, bai sa annabi ya shagala da wannan al'amari ba. Shi makaho ne kuma shi musulmi na, bai san annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin wani muhimmin aiki haka ba. Annabi ya tara shugabannin Ƙurayshawa, kahiransu, mushrikansu, yana magana da su, ba su magana da annabi. Amma rannan sai annabi ya samu sa'a da sun ka zo suna magana da annabi. Kun ga makaho bai sani ba, suna faɗin annabi ya kore talakawa da wuri ne, ya kore makahin nan da wuri ne, su ba su iya zama tare da su. Shi bai da labari, gashi makawa ana haɗin a korai, ko da ya taho gaba ta kawo gare an fara magana akan a kore shi, sai ya zo inda annabi yana haɗin koya min abin da Allah ya koya maka ya Rasulallah.
A ƙari'ini, ya manzo Allah, karantar da niya, wa allimni, ka sanar da niya, mimma allamaka Allah, cikin abin da Allah ya sanar da kai. Wa yukarriru hadha alqawl, yana ta maimaita wannan magana, yana ta maimaita wannan magana, ka sanar da ni cikin abin da Allah ya sanar da kai. Shi makaho na bai gani, bai san waɗanda aka gaban annabi ba, kun bai san sharuɗan da aka basuwa ba. Aka daɗe yana ta magana ce annabi ya koya mai karatu, hatta kariya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ilhahahu, ha annabi yayi kyamar matsawa ta, wato nacewa ta. Fa abasa, sai annabi ya gince huska, wa arada anhu, annabi ya kauda kai gare shi. Kun san sai ya gince huska, har Allah ya ce abasa wata wallahi, ya gince huska da ya ba da baya. Annabi bai ji daɗi ba sai ya shiga gida. Wa arada anhu, ya kauda kai ga makahu, waɗanga bai same su ba, wanga kuma musulmin kuma bai samu abin da ya kaso ba. Wa wasu wasa shaidanu, sai shaidan ya sa wasa wasi bidalika da wannan fi Ibnu Ummu Maktum, ya sama Ibnu Ummu Maktum wa wasawasi cewa lalle manzo Allah bai kamnaka. Ka gani yanzu kana mai magana yayi banza da kai, ya ta shi na magana da wasu wayanda a banza, su ko sai banza da shi, lalle manzo Allah bai kamnaka. Kun ga wannan shiwa ce ta shedan, haka yake ta sa tsakanin malamai da almajirai. Mutum babu alaka ta batanci tsakaninka da shi, babu wani cin zarafi, haka kawai ya zo wajenka bai samu, ya iske ka cikin shagala ƙwarai, ka shagala ƙwarai, baka samu magana da shi ba, sai ce baka kamnate, sai shi ne ya sa mai wannan ra'ayi, ya ta magana baka kamnate, baka kamnate, a yi ta irin waɗannan abubuwa. To haka shedan ke shigowa da shubha ko wani wuri. To bayan ya sama Ibnu Ummu Maktum wannan shubha, fa nazala fihi, sai sura ta sauka game da shi, a basa wata walla, cewa annabi ya gince ya ba da baya, an ji ahul ama don makaho ya zo mai. To wa mislu irin wannan akwai ma wa qala Dawud alaihi salam, abin da ya auku ga annabi Dawud alaihi salam inda kaula kasami, lokacin da mai ƙara ya ce inna hadha akhi, lalle wannan dan uwana ne, lahu tis'un wa tis'una na'aja, yana da abin nan mata guda abin nan 99, ko kuma yana da abin nan yana da awaki guda 99. Wali na ajatu wahida, ni ko ina da mata guda ko kuma ina da akuya guda. Fa qala akafilniha, ya ce wai in bashi ita. Wa azani fil khidabi, kuma ya rinjaye ni ga abin nan ga magana, gashi shi ka sanya an min kaya, ni kawo kotu kuma ya hini iya magana, gashi yana batun ya rinjaye ni abin nan wajen alkali, don haka na ɗauko ƙara ni kawo gare ka. Kun ga abin na wannan ko kai na ka shari'a kan ji mai ƙaramin ƙarhi, mai ƙarhi na son ya danne shi, in dai na Allah kake abin nan na damun ka, in dai na Allah kake abin nan na damun ka. Saboda haka lokacin da annabi Dawud ya ji wannan ya ce ya rinjaye ni, wa azani fil khadabi, kuma ya buwaye ni da magana wajen alƙali. Kala sai Dawud ya sauri ya ce laqad zalamaka, haƙiƙa ya zalunce ka, bisa ali na aje taka ila ni aji, da ya ce ka bashi matarka ko ka bashi akwai kai gama da awaki dai, lalle ya zalunce ka. Wannan magana da ya faɗi lalle ya zalunce ka. Kun gani wato duk shubha ce irin ta shedan. Fa hakama bi zulmi ala khasmi ala khasmi al-akhar, sai ya hukunci da cewa abokin shari'ar nan guda yayi zalunci. Qabla an yasalu an da'awa ad-da'i al-mudda'i, kami ya mai tambaya game da karan mai kara. Wanda kun san ga ka'ida ba a yanke shari'a. In mutum ya ce maka wani ya zalunta, baka cewa eh haka nan na, cewa haka ina shaida, kai gaskiya ne ya ka zalunce shi, ya ce ka anshe mai gona, gaskiya ne. In ka ce ba haka nan na ba, sai ya ce to ya ce ba haka nan, kai kana da shaida. Shikenan sai a sa rana sai a kawo shaida. To haka ake yi. Amma saboda abin nan wannan shufa ta shaidan wanda mai ƙara ya faɗi, sai Dawud ya sauri alaihi salam ya ce laqad zalamaka, haƙiƙa ya zalunci. Kun ga ya yanke hukunci. Qabla an yasalahu an da'awa al-mudda'i, kamin ya mai tambaya game da ƙaran mai ƙara, ya ce kai haka nan na, kamin ya tambaye kawai sai yanke mai hukunci. Lima da hamahu, saboda abin da ya ɗimauta shi min karahati zulmi, na kyamar zalunci. Kun san shugabannin musulunci ba su sa ana zalunci cikin ƙasa. Wa shabqa, don tsananin tausayi, bil miskini, ga miskini. Kun san abin nan masu mulki na gaskiya sun yi goyon bayan miskinai, sun yi goyon bayan miskinai. Shi yasa za ku ga duka wani annabi da kun ka gani an kore shi daga sanadiyar taimakon masu rauni na, duka daga sanadiyar taimakon masu rauni ne. Saboda duk wanda an mutuna mai gaskiya to ba ya son ya ga an taɓa mai rauni wanda yake ba ya da abin na ba ya da mai kama mai in ba Allah ba. To wannan shi yasa Dawud da ya sauri ya ce laqad zalamaka, saboda tausayin miskini alladhi lahu na'jatu wahida, wanda adda mata ko raƙuma guda. Summa in taba ila nafsi, bayan an jima kaɗan sai Dawud ya tuna, hankali ne ya dawo gare.
Sai ya gane wa zanna annahu fatanahu Allahu, sai ya gane lalle Allah ya jarraba shi na. Allah jarraba shi na yayi, da ko aka jarraba shi ga wagga matsala bai ci jarrabawa ba. Wato da ya gane, to kun san da ma ita matsala, in ka samu matsala, duk lokacin da ka samu matsala ga rayuwa, in kana so ta yi saurin gushewa, buta ka ɗauka, kai ta sallah, kana ta aza goshinka ƙasa, kana kuka ga Allah, kana roƙo ne gafara, kana tuba. To ta haka nan abubuwa za su yi saurin gushewa. Ai shi yasa kun ga annabin mu, Allah na cewa wala kanna alama annaka yadiqu sadruka bima yaqulun.
ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون، فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين.
Wala kanna alamu, lalle mun sani annaka yadiqu sadruka bima yaquluna, kirjinka yana kunci da abin da suka faɗi, maganganun da suka faɗa ma suna ɓanna mare, mun sani. To abin da an magani, fasabbi bihamdi rabbika, ka yawaita tasbihi, subhanallahi bihamdi, subhanallahi bihamdi, sannan wa kun minas sajidin, ka zan cikin masu sujuda, kai ta sallah, kai ta sallah. In Allah ya so yanzu mahita na tahowa. Duk matsalar ta same ka kai ɗaya ko ta same ku jama'a, kun ka fuskanci sallah, in Allah ya so yanzu kuna samun sauƙi. Yanzu Allah na kawo sauƙi. Ba ku ganin ko ruwa babu ga ƙasa, an kai ta biɗar ruwa ba a samu ba, sai a ce a ta zuwa masallaci a yi ta sallah. Sai a ce masallaci da an yi sallah wani bi sai ku ga da an dawo sai ku ga an samu. Duk wata babban matsala sai ku ji an ce a yi sallah. Kuna ganin rana wa ga in ta shahi babban matsala ta, wata in ya shahi babban matsala ta, sai ku ji an ce duk kowa ya ɗauki buta a ta zuwa sallah. Duk wata matsala babba, to a tsaya ɗaya a daga hannu a haka a yi addu'a bai, sai an gama da sallah. Kowace irin matsala ce mai girma. To da Dawud ya gane wannan, fakara raki'an, sai ya duka yana mai ruku'i, wa anaba, yana mai mai da al'amari ga Allah. Fa adha ash-shaytan, sai shaydan kuma ya bi wata hanya, sai ya watsa wata magana, ya ce abin da annal qadiyya, wato lalle wannan matsala qadiyata huma a rajulin yusamma abin da na oraya. Sai ya ce ai wannan matsala ce da ta faru, ga wanda fa matsala take tsakani, wani na ya kawo ƙara da shi da wani ka shari'a. Sai shi ɗaya ya watsa ta don ya ɓata suna annabin, ya ce wata matsala ce ta auku da wani mutum ana ce mai oraya. Wasaƙar kisa, ya ci gaba da ruwa ta kisa shi shedan, alama la yasluhu ma rajulin salihin, yadda ma bai ma yiwuwa tare da mutum salihi, balaha ma annabi masu yin balle tare da annabi amin tsararre amintacce. Ya ɗora yawo yana watsa maganganu na ɓatanci ga Annabi Dawuda. To kun ga wannan da sharri ne na shedan. Shi dai kawai abin da ɗaya an mahita ga mutum, ya ɗauki matakin da Allah ya ce mai. Shedan ya saba da sharri, amma sai dai kazahi in ka bi Allah, sai dai kazahi ko yayi ana gane ƙarya ta yi. Wala yabudu an yakuna abin oraya, bai zama nesa, yana yiwa shi oraya rajulan mata fi jaishi Dawud, wani mutum na wanda ya mutu cikin sojojin Dawudu. Fata zawaja Dawudu zaujata, sai Dawudu ya aure mata ta saunan laha don kare mutuncinta, wani zauja da kare mijinta. Kun gani, wato shedan dora yawo yana cewa wai annabi Dawudu wai wani na ya kawo mai ƙara, sai da suna rikici da shi da mata ta yi, wai sai annabi Dawudu ya ga matar tana da kyau, sai ya kashe mutumin. Ya ce bari na ɗauke ka soja. Sai ya iza soja, ya ce ku yi ƙoƙari ku kashe wurin yaƙin nan. Da an ka kashe, sai ya aure matar. Wannan magana duk da mutumin ƙwarai tana aukuwa, bale a ce annabi yayi wannan. Kun ga shedan kenan. In yayi kai barna ba kai ba, sai shi in ya sai ce kai na. To babu abin da za ka yi ka samu kariya daga sharrin shedan face ka dawo ga Allah, ka roƙi Allah ya tsare ka daga sharrin shedan. To shi ɗaya ne abin da za ka yi. Fa yajidu shaytanu, kun ga shedan ya samu da kalan mashiga. Fa yulqa abin fa yulqi fi zalika, yana kadawa cikin wannan ma alqa abin da ya kada mini fasadi na barna. To fa yansafa Allah, sai Allah ya shahi, ay yubdilu ma yulqi shaytanu, ya bata abin da shaytan ya jewa. Thumma yuhkimu Allahu ayati, sannan Allah ya kyautace ayoyi ne, ay yusbitu, ya tabbatar da ita. Wallahu alima, Allah masani na bi ilqa'i shaytan ma zikira, ya san da shaytan ya kada abin nan da aka ambata na ƙarya. Hakimun fi tamkini min, Allah na da hikima da ya ba shaytan ikon kada wannan shubha. Allah na da hikima, amma kuma ya goge abubuwan. To haka nan na al'amarin Allah yake. Kamar na sha gaya muku, wato Ibnu Taymiyya da ya tare yara ne, ya ce yanzu kai idan kai ne ka zo ga gona zaka bi ka wuce, ka iske kare gonan nan ya hana ma bi wurin nan, kuma ga hanya ciki, kai kaka za ka yi? Wannan ya ce to ni abin da zan yi, ice zan ɗauka in buge karen nan in wuce.
Ya ce tashi da nan, baka aikata komi ba, kai wa wani in kai na miza ka? Ya ce duci zan samu in je. Ya ce kai ma tashi da nan, ko ka je shi zai dawo, ko ka je shi zai dawo kamar al'ada kare. Suka ce to Allah ga ta malam, kai fa in kai na miza ka? Ya ce ni in nina idan na zo kare ya hana min wuciya, sai in kiri mai gona in ce mallam mai gona, kama karen ka so nika in wuce. Sai hewa kare ne magana sai in wuce. Ya ce to haka na al'amari yake, shedan kare na Allah ya yi shi, baka yi ma shedan. In ka bugai nan sai ya dawo ma nan, in ka bugai nan sai ya dawo nan, in ka bugai nan ya dawo nan, in ka koma bugu ne ya koma dawowa nan. Suka ce to malami kaka ne? Ya ce in shedan ya zaburo ma da matsala, ka nemi Allah tsari, ka roki Allah ya tsari ka daga shari ne, Allah shi ya yi shi. Ya ce shi na ka bihi ga kare, in ya tare ka ka faɗa mai kare shi mai magana. To haka shedan yake, ba ka dai ganin shedanin ga, kuma bai kwana, kana iya kwana ya to ya shirya, amma duk gada da zai shirya kamin ka tashi bai kwana shi. To magani ne ɗaya, mutum ya mai da al'amari ga Allah. Shedan yayye Abu Huraira shi sata, annabi ya ba Abu Huraira ajiyar dabinon da ake karɓa na zakka kono ga azumi, can ƙarshen azumi ga sallah, ya ba shi ajiya. Abu Huraira bai da abinci, kuma yunwa ta kai mai ko ina, ya to ya te mai hanhu, ka ɗiba mana ka ce haka gida ka dawo. Abu Huraira ya ƙi. To ka ɗiba ka ci mana, ya ƙi. Sai shedan ya aza Abu Huraira kwana ya kai, Abu Huraira ya jingina bai nai ga taren dabino yana ɗan an gaje haka, sai shedan ya laba abu da buhu, sai da ya cika buhun nan. Abin da ya kani da sa ya yi Abu Huraira ya sata, to bai ba, to bari shi sata, in sa ya tawaye ka a ce mai gadi na ya ta, a kawo wanda ya ta ba mai gadi. To wannan sharrin shedan kenan. Sai da ya cika buhu yana batun ɗauka, sai Abu Huraira ya gane, ko da ya lura Abu Huraira ya riƙe hannu ne na dama, ya jijjiga ya jijjiga ya ji bai iya kucewa, don da bismillah an ka kama shi. Duk ƙarfin mutum in dai mugu na kace bismillah ka riƙe bai kucewa, ko ɗan wana in dai mugu na. Sai ya ba da uzuri ga Abu Huraira, sai Abu Huraira ya ce to ya aje dabinin mutane, sannan ya tafi a tai. To annabi ne yake gaya ma Abu Huraira mutumin nan shedan na. To haka shedan yake, in ya ce kai ɓanna kai ka ƙi, sai shi yi a jingina ma. Haka yawa abin na wani mallami Juraiju, ya wanda ya bar gari ya koma daji, gona ta yayi roha sama yayi bukka can can yake zaune, ya ƙi aure, har da noman gonar da daddare kai ga hasken wata, sai ya kwatanta duk mata su wuce don ka shiga mace, sai ya hito cikin dare ya noma. Shedan ya tayo haya wata mace ya kawo ta ƙarƙashin rohon nan, mallam bai sani ba, ya yi mata ciki ta haihu wurin nan. Shi shedan wa ya ce mata, ya an ka ce waye muke ciki, ki ce Juraiju. Aka to aka tambaye ta wai mata ciki, ta ce Juraiju. Juraiju bai da masaniya, an ka taho da gari, ka ce na Allah kake, ka baro gari ka dawo don ka ce na Allah kake, kaka tawo kawo mata mutane ciki, an ka kwalli bukka, an ka kwashe kara, an ka uwaci da ita, an ka kamo shi. Aka zo wajen alkali da mai bugu da mai ɓaci. Alkali ya ce shi magana, ya ce to idan ranka ya daɗe ya bani izini, ina so a ban izini in yi sallah raka'a biyu. Saboda su bayan Allah kamar da kun ka jiya yanzu Dawudu yayi, su wurin gana wasu da Allah sallah, yayi raka'a biyu ga sujuda ta ƙarshe, ya faɗa ma Allah matsalar ga ka sani, na baro gari saboda sharrin mutanen ga don bautarka, kai ɗan kowa bai sani, kai ka san mata gaba ma san tana wurin gaba, ban san wanda ya mata ciki ba, haba ni da ni kaza ni kaza, ya Allah yaron ga ka bani dama, yaron ga shi magana ya waɗa ba ne. Shikenan sai ya ɗauko kai ne ya sallama, ya yi atahiyata ya sallama, ya ce ranka ya so na kai ka bani magana dama in yi magana da yaron ga. Ya ce jariri kaka magana shi? Ya ce shi zai magana da shi. To i ana ta kuwa mahaukaci mahaukaci, wani jariri zai magana. Sai ya ce musu wa sunan yaron? Sun ka ce babu su aka ce mai. Sai ya ce ya babu su mana abuka, ya babu su wa babanka? Sai ya daga ido ya nuna ya ce gashi, ya gwada wani, ya ce shi ya uba ne. To kun gani shedan na hawa to abin gawa don dai a ci mutuncin mutumin ga. To in mutum ba ga Allah ya dawo, babu inda zai biya tsire masharin shedan. Bai dai rabu da malamai ba, bai rabu da 'yan siyasa ba, bai rabu da masu kuɗi ba, kowa bai bari ba. Tsirarre ga shedan wanda ya dawo ga Allah shi kadai ka tsirewa. A ko ina yana shiga. Tsirarre dai, tsirarre dai Wanda Allah ya tserar, wanda ya dawo ga Allah, shi kadai ka tserewa daga sharrin shaidan. Saboda haka shi yasa kuga kowane bawan Allah za ku gan shi, duk wanda ka son ya tsere sai ya riƙa ibada sosai, kuma ibada nan ciki akwai sallah, ciki akwai sallah. To sharrin shaidan kenan, haka nan yake. To haka ya kulla ma Annabi Dawud irin wannan sheri. Annabi Dawud da ya gane sharri ne na shaidan, sai ya duka ya kai goshi ne ƙasa, ya roki Allah gafara, kuma Allah ya gafarta mai. Wallahu alimun, Allah masani na da abin da shaidan ya kada, hakimin kuma Allah mai iko ne, mai hikima ne da ya bashi iko yin haka. Saboda haka kada ka zanna ka yi shiru, shaidan na nan, in kai ka yi shiru shi bai shiru ba. A yi ta mai da al'amari ga Allah, a yi ta karanta ayoyin tsari, a yi ta karanta hadisan tsari, a yi ta karanta addu'o'in tsari, kuma a yi ta sallah, a yawaita ibada. Ya Allah, saboda girmanka ka kare mu daga sharrin shaidan da kuma rundunoni ne. Liyaj'ala ma yulqi shaitan.
ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد.
Wato ku yi ta mai da al'amari ga Allah, kuna ta roƙo ne mahita, domin Allah in shaidan ya shirya muku gada sai Allah ya tsirar da kuwa. In dai kuna yawaita sallah, a yawaita sallolin nafila duk lokacin da nafila ta halitta, ba wai sai asham ɗaya ba. Yanzu kan kuna tsare masallatai a cika a yi ta asham, amma da ta wuce wani bai koma nafila raka'a 10 sai baɗi. Ba ya yi kaka ya kare kai ne daga sharrin shaidan. Kuna ganin arna ma, arnan Makka da sun ka gane saboda sallar nan na Allah ya hana musu nasara ga annabi, tsaye sun kai sun ka ce wallahi sai ya ba sallar nan da ya kai. Aka yi ta rigima, wallahi sai ya bari. Allah ya ce mai kalla la tudihu wasjudu wa qataribu. Allah ya ce kalla, kakkai ma wadanda ya ci ka ba sallar nan, kakkai mai da'a, waje ta kai ta sujuda babu iyaka, wa qataribu, ka ƙara kusanta ga Allah, don duk sadda kai kusa ga Allah to kai nesa ga shaidan. To suka ce wallahi sai ya bari, ya ce Allah ya ce wallahi kakka bari, kakka bari. To abin da yasa Allah ya ƙyale shaidan yana ta hitinan mutane haka nan, li yaj'ala ma yulqi shaytanu, don Allah ya sanya abin da shaidan ke kadawa ya zama fitnatan, wato hitina, ai mihnatan, masiba, lilladina fi qulubihim maradun, ga waɗanda cikin zukatansu akwai rashin lahiya, shakkun wani faqun, shakka da minahici, wal qasiyati qulubuhum, da waɗanda zukatansu ta bushe, al mushrikina, mushrikai, an qubula haka, zukatansu ta bushe ga karɓar gaskiya. To kun ga in shaidan ya kaɗu shuba sai su yi unhwani da ita. Wa inna adh-dhalimina lafi shiqaqin ba'id, lalle azzalumai suna cikin saɓani mai nisa, khilafin dawilin, saɓani mai tsawo, ma'ar rusul, tare da manzanni. In an taro su nan su dawo nan, haisu yakununa da'iman fi dalabi ma yubdilu da'awa alhaqa, lokacin da koyo shi mushrikai suna nema abin da za su bata da'awar gaskiya, allati taqumu biha ar-rusul alaihi salam, wanda manzanni ke tsayuwa da ita. To hanya guda ce, ita ce dawowa ga Allah. Kullum makiyan Allah bai da suka yi su walwale abin da an na gaskiya wanda ya tabbata. Ku yi ta ƙoƙari, ku yi ta mai da al'amari ga Allah. Duk ka ga wani abin da ka fada ciki wanda an na hadari, isauri ka yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kuma ka yi bayyane ba cikin zuciya wasawasi ba. Ka yi sauri ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, da izinin Allah shaitan zai jaye da kusa gare ka, sai ka ga hanya. Da ka ga hanya sai ka gane kurin ka, sai ka batun gyara. To Allah ya taimake mu. Wal ya alama.
وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم.
Wal ya'lam alladhina utul ilma, domin masu ilimi su sani annahu shi Qur'ani alhaqu, gaskiya ne, min rabbika, daga Allah Ubangijinka. Lima jara ma'ahu, saboda abin da ya gudana tare da Alqur'ani, min misli ma jara ma a kutubi anbiya'ihi, irin abin da ya gudana tare da littafan annabawan su magabatan. Fa yu'minu bi, sai su yi imani da Qur'ani, sun gane gaskiya na, ko an kada shubha Allah na kore ta.
Fa abin nan fa tukhbita lahu qulubuhum, sai zukatansu ta yi tawadi ga alqur'ani, ta natsu da shi. Wa inna Allaha la hadi alladhina amanu, lalle Allah zai shiryar da masu imani ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya. Duk da zaran mu'mine suna yi suna kulawa, to Allah da izini ne da niyyar su mai kyau zai shirya su ga hanya madaidaiciya. Ya Allah, ka shirya mu ga hanya kama madaidaiciya. Ay dinillahi dinul haq, addini na gaskiya, al-khalis, tatacce, wanda an tace shi min shawabi shaidani, daga garwayin shaidan. Kama ya hadi almu'minina, kama wanda Allah ke shiryar da mutane mu'minai min hadhihi al'umma, cikin wannan al'umma, ila dinil islam al zuwa ga addini na gaskiya. Ya Allah, ka shiryar da mu ga addinin ka na gaskiya. Wala yazalu alladhina kafaru.
ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة، حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم.
Wala yazalu alladhina kafaru fi miryatin minhu, kahirewa ba su gushewa suna shakka Qur'ani. Kahirewa ba su yarda da Qur'ani, don ku sani ya ku musulmi. Kahirewa ba su yarda da Qur'ani, ba su gushewa suna shakka game da Alqur'ani. Lima yulqi shaytanu alaihim, saboda abin da shaydan ke kada musu na shubha, wanda shaydan ke kadawa alaihim gare su, mimma yulbisu alaihim alhaqa bil badili, wanda yake amfani da shi, mimma yulbisu lahum alhaqa bil badili, wanda yake amfani da shi ya garwaya musu ƙarya da gaskiya wuri guda, su kasa gane abin da a gaskiya. Ba su gushewa haka na hatta ta tewa musa'atu bagatatan, sai kiyama ta zo musu girshi, ai sa'atu mautihin, lokacin mutuwarsu. Wato abin na lokacin mutuwar sai ya zo musu kullun. Wato sa'a kowa lokacin mutuwa ta yi, duk wanda ya mutu duniya ta tashi gare shi. Saboda haka ya ce abin na a sa'a, wato tashin kiyama, sa'atu mautihin, lokacin mutuwarsu. Da zarar mutum ya mutu to duniya ta tashi gare shi. Aw ya ce wa azabu yawmin aqimin, ko kuma azaba yini tabbatacce ta zo musu. Lima bi min azabin shadidin, saboda azaba mai tsanani da za su fuskanta ciki. Bil qatli, da kashewa, aw sabai, ko kamewa matsayin bayi, aw bi ma sha Allah min azabin, ko kuma abin da Allah ya so ya kawo musu na azaba fi duniya, nan duniya, qabla mautin, kamin mutuwarsu. Fasara al yawm lahum karrihal aqim, sai ni guda ya zama gare su abin nan. Fasara al yawm lahum, sai ni ya zama gare su karrihal aqim, kama abin nan iska mai tsanani, allati la ya'ti la ta'ati bi khairin, wadda ba ta zuwa da alheri. Wakila, ko kuma an ce al maqsud bil yawmil aqim, abin da aka ne da yini mai tsanani, huwa yawmul qiyama, shine ranar qiyama, la layla fihi, babu dare ciki ne, bi dalili qawlihi al mulku yawma idhin.
الملك يومئذ لله يحكم بينهم، فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم.
Al-mulku yawma idhin, ranar kiyama, milki ranar yawmal qiyama, lillahi, ga Allah yake, babu wani wanda adda iko ranar lahira. Kun ga ba kamar duniya ba. Sai ka ga local gamma an ce wannan ta wani ce, ka ga jiha an ce ta wani ce, ka ga wani ɗan wuri an kewaye an ce jamhuriya ce ta wani ce. To ranar lahira babu irin wannan, duka milki rannan ga hannun Allah yake, lillahi. Wa ma tadammanatu min al-istiqrari, da abin da ta abin nan ta kunsa na abin nan tabbata, nasibul lidari, wanda yayi abin nan, wanda yayi nasaba da lokacin. Ya hukuma bainawa, Allah zai yi hukunci tsakanin mu'minai da kahirai. Ai ya hukuma baina mu'minina wal kafirin, Allah zai yi hukunci tsakanin mu'minai da kahirai. Ai bima bayyana, bima abin nan, bima bayyana ba'dahu, da abin da zai bayyana bayansa. Falladina amanu, wato abin da zai bayyana bayan a hukuncin shine bayan an gama hukunci sai a ce falladina amanu wa amilus salihati, wayanda sun kai imani sun kai ayyuka na ƙwarai, fi jannatin na'im, za a shigar da su cikin aljannan ni'ima, fadala min Allah, dan kyauta daga Allah. Ya Allah, ij'alna min alladhina amanu wa amilus salihati alladhina fi jannatin na'im. Ya Allah, ka samu cikin saboda rahamarka. To amma waɗanda sun kai kafirci su ko?
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين.
Wallazina Kafaru, wa'anda suka kafirce, wa kadzabu bi ayatina, suka karyata ayoyin mu, fa ulaika lahum azabun muhin, wa'annan suna da azaba mai walakanci, ai shadidun bi sababi kufrin, saboda kafircin su. Kun ga hukuncin kenan, masu imani sun yi aljanna, kahirai sun yi wuta. Ya Allah, kada ka sa mu cikin su saboda rahamarka.
آمين.
Ya Allah, ka sa mu cikin bayinka mu'minai na ƙwarai saboda rahamarka.
آمين.
Walladina hajaru fi sabilillahi.
والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا، ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين.
To wa qad taqaddama, haqiqa bayani ya gabata, anna mawdu'a sura, lalle abin da sura take karantawa, ta'zimu sha'airid dini, girmama alamomi da shari'o'in addini. Wa min ta'zimiha, daga cikin girmama ta akwai himayata, a kare shari'o'in addini da alamominta, an ada'iha, daga makiyanta, alladhina yas'auna fi ibdaliha, wa'anda ke ƙoƙari su ga sun bata ta. Wa qad ukhrija alaha, kun masu addinin nan, masu shari'o'in na, an kore su, an fitar da su min diyari, daga gidajensu. Wa adina Allahu lahum bil qital, Allah ya ce ya ba su izini su yaki don su kare kansu. Wa wa'adahum bin nasr, ya ba su alƙawari cewa zai ba su nasara. Wa takhalisid da'awa, kuma zai tsira, zai tsalkake da'awarsu, min shawabi shaytani, daga duk sauran garwayen shaytan, kamar wanda ya gabata yanzu cikin ayar da ta gabata. Hatta la yaltabisa lahum alhaqu, har ƙarya, wato gaskiya ba za ta cuɗanya da ƙarya, sai gaskiya ta ɓoyu gare su ba. Sun maharradahum, sannan ya kwadaitar da su fi ma ya ati ala al-hijra, cikin abin da zai zo. Allah ya kwadaitar da mu'minai cewa su yi hijira, li tamayyazu bi anfusihim an kufari, su jayi daga gehen kahirai su koma nasu gehe, domin abin nan su bambanta da kahirai. Wa qala walladhina hajaru fi sabilillah, wa'annan sun kai hijira saboda Allah. Duk wanda ya hijira saboda Allah, ya hijira ba dan kowa ba, ai da'ati, dan da'ar Allah, min Makkata wa gairiha, daga Makka ya hijira ila Madina, zuwa Madina, ko daga wani gari zuwa Madina. Don lokacin na hijira wajibi ta, lokacin na hijira wajibi ta daga ƙasar kafirci zuwa abin nan, zuwa ƙasar musulunci. Kuma wajibcinta bai gushe ba sai radda an kaci Makka da yaƙi. Ranar na annabi ya ce la hijirata ba'da fatahi, bayan an ci Makka babu hijira. To amma malamai sun ce har yanzu abin nan hijira ba ta gushewa tsakanin musulmi da kahirai. Muddin abin nan kahirai na yaƙin musulmi, to musulmi an ba shi izini ya bar inda suka yaƙi ne don ya tsere abin nan da addini ne. To Allah subhanahu wata'ala ya ba su izini su hijira. Babbar hijira dai ita ce wadda mutum ya kaurace ma abin da Allah ya haramta mai, kamar wadda hadisi ingantacce ya ce almuhajiru man hajara ma nahallahu anhu, mai hijira wanda ya hijira ga abin da Allah ya hane shi. Duk wanda ya bar abin da Allah ya haramta mai, to shi an mai hijira na ƙwarai. Allah ya gafarta mana, ya sa mu cikin masu hijira ga abin da ya hane mu gare shi. Summa abin na to ya ce abin na wa inna Allah walladina hajaru fi sabilillah, wanda suka hijira saboda Allah, summa qutilu, wajen hijira na an ka kashe su, aw matu fi hal hijira, ko sun ka mutu lokacin hijira. Ko sai ita mutuwa lokaci gare ta, yana yiwa kana gidanka ka mutu, yana yiwa kana ka hanya ka mutu. To wanda ya yi hijira lokacin hijira ya mutu, ko kuma yana gida ne, da in dai saboda Allah ya hijira, la yarzuqannahumullahu rizqan hasana, haqiqa Allah zai azurta su arziki mai kyau. Huwa rizqul janna, shine arzikin aljanna. Wa inna Allaha lahu khairur raziqin, lalle haqiqa Allah shine yayyan masu arziki. Ya Allah, ka azurta mu aljanna. Ya khairur raziqin, ka azurta mu aljanna. Ay Abdul mu'dina, Allah shine yayyan masu ba da aljanna. La yudkhilannahum mudkhalan.
ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم.
La yudkhilannahum mudkhalan yardawna, Allah ya ce wallahi sai ya shigar da su mashiga wanda sun ka yadda da ita. Ay mawdi'an yardawna, wato wani wuri wanda sun ka yadda da shi. Duk dai wanda ya yarda da Allah, to shi ko Allah ya ce wallahi shi ko sai ya bashi abin da zai yarda da shi. Kun ga bisa ga ka'idar radiyallahu anhu wa radu an, Allah ya yarda da su, sun yarda da shi. Su sun ba Allah imani. Dama kun san ciniki na an kai da mu'minai, ya ce ya sai ransu, ya sai dukiyarsu, aljanna zai ba su ko su yi jihadi.
Su yaƙa a yaƙe su har su samu su mutu suna nan bisa ga wannan hanyar. Suna nan tsakanin musulmi da kahirai kullum akwai irin wannan. Kahiri kullum sai yake yi walwale maganganu na musulunci ko da maganganu na in dai zai yi magana za ka ji ya ɗan shagwabe musulmi duk inda yake. Su ko musulmi inda za su magana, su ko za su faɗi gaskiya, faɗin gaskiya ita ko shagwaba kahiri ta ga gani ne. To haka nan na ake. To in dai musulmi yana nan kamar wanda Allah ya umarce shi, Allah ya ce ya rance da Allah sai ya shigar da su mashiga wadda suke yarda da ita. Wa inna Allah la aliman, lalle Allah masani na bi amalin da aikin mu'minai min alhijra, na hijirar da suka yi, yujazihim alaihi, zai saka musu gare shi. Halimun, kuma Allah mai hankuri na amma akhazatihim, ba zai kama su da kadayin da kuskure fi tilkal hali, cikin wannan hali in sun yi kuskure to Allah bai kama musulmi da kuskuren da suka yi. Zalika.
ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور.
Zalika al-iznu, wannan izinin da an ka ba musulmi bil qital, cewa su yaƙi waɗanda sun ka yaƙe su, alladhi taqaddama al-kalamu alaihi, wanda bayani ya gabata gare shi. Wa man Aqaba, haka al'amari yake, duk wanda ya rama, ai jaza, wanda ya rama mina mu'mini da cikin mu'minai bi mithli ma uqiba bihi, da irin abin da aka zalunce da shi. Duk wani musulmin da bai zalunci kowa ba, amma an ka zalunta ya rama, bai ƙyale bayan rama, to sai an ka gwada mai ƙarhi bayan an zalunta zulman mina mushriki na zalunci daga mushrikai, ai qatalahum kama qatalu, sun ka yaƙai sai ya rama, to sai sun ka gwada mai ƙarhi sun mabuge alaihi, sannan an ka zalunce shi, an ka yi mai zalunci minhum daga wurin su, ai zulima, an ka zalunce bi ikhraji min manzili, an ka kore daga gidanai. To Allah ya ce shi ko la yansurannahu Allah, ya rance da Allah sai ya taimaki mutumin nan. Kowane na duk wanda bai zalunci kowa ba, an ka zalunta ya rama zalunci, an ka gwada mai ƙarhi, an ka kore da gida ne, Allah ya ce la yansurannahu Allah, Allah sai ya taimake shi da rantsuwa Allah da komi. Ya ce inna Allah, lalle haƙiƙa Allah, la afuwa ana mu'minina, mai rangwame na ga mu'minai fi ma nalu, ga abin da sun ka samu ala mushrikina, ga mushrikai, ziyadatan, mushrikai sun kai musu bugu guda, sun kawo mushrikai bugu uku saboda hushi. Ya ce to Allah zai yahi wa muminai wannan ƙarin bugun da sun kai. Sun yi ƙari ziyarata alama aqabuhum, ƙari ga abin da mushrikai sun kai musu bai gairi kasarin, ba da nuhi ba, fi zulmi, ba da nuhin zalunci ba. Kuma Allah wa gafurur lahu, Allah mai gafara ne ga muminai fi zalika, ga wannan, wa fi gairihi, da waninsa, Allah yana gafara ga muminai min dhunubihim, ga zunubansu. Ya Allah, muna roƙonka, ya afu ya gafur, Allah ka rangwanta mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka kyautace ƙarshen mu, Allah ka sa aljanna firdausul a'la makoman mu in kiyama ta yi. Nan za mu kwana insha Allah.
Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah gafarta malam, menene hukuncin masu cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lokacin da ladan ya kare iqama da kuma haɗin wasu kalmomi?
To idan ladan na iqama, abin da annabi ya ce wata rana kamar wanda yake cikin al'azkarun Nawawi, wata rana mai ruwa ya ce suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka yi iqama, sai ya ci gaba da faɗi wanda mai iqama ka faɗi har ya kai ƙarshe, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, sai annabi ya faɗi wanda ya faɗi. Saboda haka shi yasa shi mai al'azkarun Nawawi ya gina azkaru ɗine ka faɗi wanda mai iqama ya faɗi. Saboda haka wanda dai ya faɗi haka aka son ka faɗi. Kun san ko wata hobe da son ya kai ya samu abin nan, ya samu riba. Kwato da riba ya kason ya samu, to ba a samu riba sai an yi abin da sai mutum ya abin da an kasa shi. Saboda haka ka faɗi wanda ya faɗi. Kiran sallah ma wanda duk ladan ya ce ka ce haka nan. Babu laihi in ya ce la hayya ala sala, hayya ala fala, ka ce la hawla wala quwwata illa billahi, babu laihi. Amma dai ba a son ka riƙa ƙetare iyaka, ku riƙa tsayawa da kun ka ji an umarce ku don ku samu lada. Allah ya taimake mu.
Allah gafarta malam, me ya kamata mutum ya yi sadaka da shi idan Allah ya sa ya sauke Alkur'ani mai girma?
Idan Allah ya sa mutum ya sauke Alkur'ani mai girma, abin da Allah ya hore mai ya kamata shi sadaka da shi. Wani an hore mai mai yawa, wani kaɗan an ka hore mai. Kun ga Umar ɗan Khaddabi shi ya raƙumi ya yanke. To ana ce ma ka yanka raƙumi suna na ina ka ga raƙumi?
Tun da raƙumi ko ɗan ƙarami tsada gare shi, ko ɗan ɗa tsada gare shi. Saboda haka abin da Allah ya hore wa mutum sadaka ce mutum zai yi. Abin da Allah ya hore mai ya kyautace niyya shi, kuma ba wai duka abin da Allah ya hore mai zai basuwa ba. Ya ɗibi dai abin da ya ka iyawa ya basuwa, sadaka ce.
Allah gafarta malam, me a hukuncin yin arwalla a cikin yauce?
To in akwai dalilin da yasa aka yi ta makewayi ta halitta, in babu dalili malamai sun ce makaruhi ne a hito waje a yi. Amma in akwai dalili ta halitta, dalilin nan shi yasa an ka ce mai wankan janaba shi alwala da ciki. Shi yasa aka ce mai wankan juma'a shi alwala da ciki. Mace ta yi wankan haila ko haihuwa ta yi alwala ciki. To in dai akwai dalili ya halitta, in kuma babu dalili malamai sun ce makaruhi ne.
Allah gafarta malam, idan mutum musulmi ya buge kafiri da mota, kafirin nan ya mutu, shin zai yi azumi 60 ne ko kaka abin yake, Allah gafarta malam?
To wasu malamai sun ce zai azumi 60 saboda rai ɗin ta an kai azumin saboda ita, saboda rai ɗin. Wasu malamai kuma ce sun kai kashi azumi 60 ya dai biya diya, ya biya diya ya tuba ma Allah subhanahu wataala, kama wada mun ka karanta da ku kenan cikin tafsiri.
Allah ga mai ya zo masallaci, shin ko akwai laifi gare shi?
In dai haka nan ɗanya ta an ka ciwo makaruhi na, wasu malamai sun ce haram ne.
A cikin abinci.
Eh, amma in dai cikin abinci ɗaya na, sai a sa asawaki a goge baki, sai a gusar da mahi yawan warinta, sannan sai a hito. Amma dai a ciwo ta ɗanya dai, ɗanya shine hadisi ya zo a kanta. Saboda haka ba a son a ciwo ta ɗanya kamar albasa, kamar taba sigari. Duk ba a son mutum ya ciwo da ci ne ya taho masallaci, don kai ka saba da warinka, kai bai cuta ba. Amma wanda ba kai ba in ya taho kana cewa Allahu akbar yayo kusa da bakinka, wani ko da aka tashi zuciya ta fara tashi, kana batun ka halaka shi, kai ka saba baka jin warin abinka. To shi yasa an ka ce abin nan, kun ga kamar cikin Sabili Sa'ada ya ce da wanda ya ci tafarnuwa, da wanda ya ci albasa ɗanya, da mai shan taba sigari, duk su koma bayan sahu can baya. Eh, saboda in sun shigo cikin jama'a za su cuta ma jama'a. Eh, ai ka san duk mata ai ta tafarnuwa wari ai. Eh, musamman wanda ta huda, wanda ta riga ta hasa shi. Ko mata ta kyama ta kai don babu da za ta yi na.
Gaskiya.
To irin waɗanga abubuwa duk abin nan ba su da kyau a shigo cikin jama'a, ba su ɗaya ba, duk wani wari da kasan wari na mai cutarwa, to ba a shiga cikin jama'a da shi. Kun gani ai dan shi ne mai abin nan, mai Ishimawu ya kawo abin nan wanda adda ciwon zahi, irin wannan mai yanke horutta wanda ka zubar da ruwan nan, kun ga yana wari ƙwarai. Ya ce ko liman ba a sashi, ba a ma sashi gaba, ya koma baya, ko masallacin jama'a na, ba don wani abu saboda wari ne. Warin nan cuta mutane kai, wani kamin a tashi sai ciki ne ya kama ciwo. Kaga ka tobe dan lada ka koma da zunubi. To Allah ya gafarta mana. A baccin tafarnuwa ɗanya a to masallaci, amma inda cikin miya na bayan an kashe ta da dahuwa, annabi ya ce wanda zai ci fale ya mitiha dabakhan, to ya kashe ta da dahuwa, ya dafa a dafa sai ta warin nata ya mutu. To da haka kun ga kenan ya an dafa babu matsala.
Na'am.
Da ita da albasa da hukuncin su guda.
Na'am. Allah gafarta malam, me a hukuncin irin manyan mutane da in sun ka shiga safu, in kana matsuwa kusa gare su suna ƙoƙarin jayewa, ba su son su daidaita sahu?
Hukuncin su musulmi suke, inda musulmi na shi ya hukuncin su. Ai ba manyan mutane ɗaya ka jayewa ba, ko malamai na ga suna jayewa.
Malamai manya na.
Eh.
Malamai manya na malam.
Don ko malamai ni na ga wani ana matsuwa kusa gare yana jaye ƙawata. Saboda haka wannan abin nan hukuncin su ɗaya su gyara. Duk wanda kai haka na hukuncin su ɗaya su gyara, ba a yin haka nan. Kai dudduge da dudduge aka haɗawa, idan sau da idan sau su ake haɗawa. In an zo gyaran sau, idan sau aka haɗawa da idan sau, ba kan harce ba. Kun san ku manuni kuka haɗa da manuni. Wanga ƙafa ta yar gajera ta haka, wanga ƙafa ta ta kawo haka. In an ka haɗa idon sau kun ga ba daidai suke ba na, an bar hili baya. Abin da ya kamata ku gane kenan. Amma in an haɗa idon sau da guntu da gajere duk daidai ake.
Na'am.
Don kowa idon sau ne tsakiyar ƙwabro ne yake. Kowa idon sau ne tsakiyar ƙwabro ne yake. Saboda haka ƙwauron ka ya bin nashi an zamo daidai.
Amma an ka haɗa idon sau, in dai kafa ta gajera ta taka doguwa ta, farce ne bai kai inda naka ba sai da ya bar baya. Sannan farce ne kai inda naka, don bai da kafa irin taka, doguwa irin taka. To ku lura da wannan, haka na ake da aka dan gyara sahu, ku ta gyara don abubuwan da malamai da almajirai na duk abubuwan sai an yi ta gyara. A yi ta gyara matsala irin wagga sai an yi ta gyaranta. Masu gyara sahu ana matsowa suna jaye kafa su ko su bayyana hakan. Duk bai da kyau, ba a yin hakan.
Sai tambayar mu ta ƙarshe insha Allah, akwai mutane da dama da ke neman du'a'i fi sabilillahi akan matsaloli daban-daban. Allah gafarta malam. Allah gafarta malam, mi a hukuncin mutanen da ya zama takewa wasu ƙazafi kuma alhali bisa ƙarya su domin ɗaya su ɓata musu suna?
To ƙazahi bai da kyau, ko kahiri ba a da'awa ƙazahi ba, kahiri wanga ba a da'a mai ƙazahi bale musulmi. Wato siyasa ce ta ɓata mutane yau. Do abin na da kusan da kasuwa da masallaci da makaranta duk abubuwa sun shigo ciki. To sai a yi ta ƙoƙari a yi ta gyara, ƙazahi da ƙarya ba su da kyau. Allah ya taimake mu, ya yi salati da sallama ga Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah muna roƙonka ya Allah bi annaka al-wahid al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah ka gafarta mana dukkan zunubanmu, innaka antal ghafurur rahim. Allah muna roƙonka bi asma'ikal husna wa sifatikal ula. Ka tausaya mana Allah, ka ƙara mana imani. Ya Allah ka ƙara mana imani. Ya Allah ka ƙara mana tsoronka. Ya Allah ka ƙara mana ibadarka. Ya Allah ka ƙara mana ikhlasi. Ya Allah ka ƙara mana ikhlasi. Saboda rahamarka Allah ka raba mu da sabonka. Ya Allah ka raba mu da sha'awar sabonka. Muna roƙonka wadda duniya ga take canzawa duka mu dai Allah ka kare mana imanin. Allah ka kare mana imanin. Allah ka kare mana addinin. Allah ka kare mana mutuncin. Allah ka kare mana lahiyar. Allah ka kare mana rayukan. Saboda rahamarka Allah ka tausaya mana. Allah ka taimaka mana. Mu danga da muke nan muna da bukatu daban-daban a wurinka. Duk wata buƙata ta mu wadda ka sani ta alheri Allah ka biya mana. Wadda take ba ta alheri ba roƙonka muka yi Allah kamin mu ba wurin ga Allah ka maishe ta alheri ka biya mana ita. Duk wani abu wanda muka tsoro Allah muna roƙonka Allah ka kare mu. Ka tausaya mana Allah bi asma'ikal husna wa sifatikal.
ربنا لك الحمد بما خلقتنا ورزقتنا وهديتنا وعلمتنا وأنقذتنا وفرجت عنا. لك الحمد بالإيمان ولك الحمد بالإسلام ولك الحمد بالقرآن ولك الحمد بالأهل والمال والمعافاة. كبت عدونا وبسطت رزقنا وأظهرت أمننا وجمعت بركتنا وأحسنت معافاتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا. ولك الحمد على ذلك حمدا كثيرا. لك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Jiya idan ba ku mance ba, mun kwana aya ta 60, inda Allah ya ce subhanahu wa ta'ala ga waɗanda ya wa umarni su rama idan an cuce su. Ya ce ya musu alkawari duk wanda ya zama an cuce shi kuma ya rama, sannan aka gwada mai ƙarhi aka cuta mai, Allah ya ce la yansurannahu Allah, wallahi sai Allah ya taimake shi. Inna Allah la afuwun, kuma lalle Allah mai rangwame ne ga mu'minai ko mai rahama gare su. Yace to zalika nasaru lahum min Allah, wannan nasara da Allah ya ce zai ba su, wato hikimatu hikimarsa, bi anna Allah yulijul layla bin nahari, lalle lalle Allah yana shigar da dare a cikin yini, wa yulijul nahara fil layli, kuma yana shigar da yini a cikin dare. Ya yudkhilu kullam minhuma fil akhir, yana shigar da kowanne cikin dan uwansa. Wani lokaci sai ya shigar da dare, sai dare in ya shigar da dare cikin yini sai yini ya yawa. Wani lokaci in ya shigar da yini cikin dare sai dare ya yawa. Bi an yazida bihi, wato in daren aka iza ma yini sai daren ya karu da abin da ya ɗebo cikin yini. Wa kazalika, haka nan yazida mu'minina ala kufa min kufar, haka nan Allah zai kara mu'mina yawa daga cikin kahirai. Kullum Allah na musuluntar da wasu suna dawowa cikin abin nan cikin mu'minai. Abin da yake da waya ka ji musulmi ya koma cikin kahirai, amma kullum in dai kana saurara sai ka ji wani musulmi, wato wani kahiri wanda ya zama musulmi. Kama yazidu kufara min mu'minina, kama wanda yake ƙara makahirai wato yawa daga mu'minai, wato daga raunin mu'minai, ba daga shiga mu'minai cikin kahirai ba. Haka dai Allah subhanahu wata'ala yake ta gudanar da al'amurra ne hatta ya tagallabu janibal haqq, hagiyan gaskiya ya samu rinjaye, wato har Allah ya ɗaukaka addini ne. Wa inna Allah sami'un, lalle Allah mai ji ne ga du'a al-mu'minina, addu'a mu'minai. Kun ga Allah yana cewa yana ji, wato yana jin addu'a mu'minai, wato abin da Allah ke cewa ga mu'minai su yi ta addu'a, su yi ta addu'a. Saboda haka ku yi ta addu'a, kowa ya ga abin da ya ji tsoro kai ya bari sai ya kawo gare shi, ya tarbai da addu'a da nesa. Wani lokaci hadisi ya ce in mutum ya yi addu'a da yawa, idan abin nan bala'i ya zo, to in addu'a ta yi ƙari ne sai ta tarbe shi, mutum bai ko sani ba. Idan ƙarhin bala'in da addu'a ya zama guda, sai su yi ta kokowa kai ta harkar wani lokaci su yi ta kokowa ila yawmil qiyama, har ranar kiyama. Bala'in na nan ya shi sai ya iso gare ka, addu'a nan tana haɗin kayi kaɗan, ta tallabai ta yasuwa, ya tallabe ta shi yasuwa, duk ƙarhin su guda. A yi ta kokowa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ila yawmil qiyama, har zuwa ranar kiyama. Kai kana nan baka ko sani ba. Saboda haka ku yi ta yin addu'a. Wa inna Allaha sami'un du'a al-mu'minin, lalle Allah mai ji ne ga addu'a mu'minai, kuma basirun bihim, mai kallo na ga mu'minai, ya san da su. Ya dafa anhu adal kufari, yana ture musu cutar kahirai. Saboda haka ku yi ta addu'a a cikin dare da yini, ku yi ta addu'a a cikin dare da yini. Addu'a lokacin karɓa gare ta, amma idan kana yi yau da gobe, yau da gobe, sai ka daidaita da lokacin nan da aka karɓar ta. Ko da kaka yi ga lokacin karɓa sai a karɓa. Saboda haka yi ta yawaitawa babu iyaka. Dalika bi anna Allah.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Dalika al-hukmu bainahum, wannan hukunci da Allah ya tsakanin mu'minai da kafirai, ya ce mu'minai su yi ta yin addu'a don su samu nasara. Bi anna Allah huwa al-haqqu sabitu, don Allah shi a gaskiya tabbatacciya. Saboda haka ku yi ta roƙo ne, Allah shi a gaskiya, duk wani abin da ba Allah ba ƙarya ne. Wa anna ma yad'una bil ya'i wa qira'a bit ta'i, wa anna ma tad'un, ai wa anna ma abin nan yad'una ay abuduna, lalle abin da kahirai suke bautawa min dunihi wanda ba Allah ba, huwa al-asnam huwa al-badil, wannan ƙarya ce azzailu mai gushewa. Duk wani abin da aka bauta wanda ba Allah ba to ƙarya ce ake bautawa.
Wa anna Allah huwal ali, lalle Allah shine maɗaukaki. Al'ali ala kulli shay'in, wanda yake maɗaukaki akan dukkan komi, bi qudrati, da qudrati. Al-kabiru alladhi yasghuru kullu shay'in siwahu indahu. Wanda abbabba shi Allah shi abbabba, wanda duk wani abu wanda ba Allah ba ƙarami na auren Allah. Kuna ganin wani lokaci in addu'a ta yi girma ga annabi yana cewa abin wala ya ta'azamu shay'un, babu abin da kai mai girma shi Allah kenan. Ya Allah wanda babu abin da abbabba gare komi ƙarami ne. To wannan duka yana cikin abin da ke tabbatar da cewa Allah shine mahi ɗaukaka ga dukkan komi. Saboda haka a yi ta yin addu'a ga Allah, a yi ta ibada kuma a yi ta addu'a, a yi ta ibada kuma a yi ta addu'a. Da izinin Allah subhanahu wata'ala za a cimma burin abin da ake so. Alam tara.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء، أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة، إن الله لطيف خبير.
Thumma zakara ta'ala, sannan Allah ya ambaci dalail qudrati, dalilai waɗanda ka nuna Allah na da kudura ala infazi ma taqaddama dhikru, ga zartar da abubuwan da magana sai gabata. Wa qala alam tara, shin kai baka sani ba, anna Allah anzala minas sama'i ma'an, Allah shi ya saukar da ruwa daga sama. Bayan ƙasa ta bushe, Allah ya yi mata ruwa daga sama sai ta rayu. Fatusbihu al-ardu mukhdarra, sai ƙasa ta waye gari ta yi kore shar da shirke-shirke kamar yanzu. Kun ga kamar yanzu idan ka je daji sai ka ga ƙasa don mai yawan wurare ta yi kore shar, saboda abin na ta samu sanyi. Ta yi kore shar bin nabati da tsiri, wato shirke-shirke. Wa hadha min asari, wannan yana daga cikin alamun anna Allah latifu, lalle Allah mai tsananin tausayi na bi ibadihi, ga bayi ne. Fi akhraji abin nan, fi akhrajin nabati bil ma'i, da ya fitar da annabati tsiri, wato tsirin ƙasa, bil ma'i, da ruwa. Khabirun, kuma Allah masani na bima fi qulubi, da abin da ke cikin zukatan bayi. Inda ta'khirul madari, sadda an ka daɗe ba a yi ruwa ba, Allah ya san damuwar da a cikin zukatan bayi ne. Kun gani abin nan kwanaki da an ka daɗe ba a yi ruwa ba, kowa cikin damuwa, kowa shiru, saboda an san cewa in babu ruwa abinci gaba ɗaya zai yi tsada. In abinci ya yi tsada gaba ɗaya duk komi ya lalace, komi kowace irin matsala ta faru. Shi yasa da zara an ka daɗe ba a yi ruwa ba sai ka ga mutane na ta damuwa. To Allah masani na da wannan, da hikima yake yi. Lahu ma bis samawati.
له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد.
Lahu ma bis samawati wa ma fil ardi, shi Allah yana da iko ƙwarai, duk abin da a cikin sama da ƙasa nashi na, wato duka komi da komi milkin Allah, da mutane da aljannu da annabawa da manzanni duka milkin Allah na, kowa bawa na ga Allah, duka wanda a cikin sama da ƙasa bawa ne ga Allah. Ala jihatul mulki, ta huskan mulki Allah ne ya mallake su. Wa inna Allah lahu al-ghaniyyu an ibadihi, lalle Allah shine mawadaci ga bayi ne, Allah bai da buƙatar komi ga bayi ne. Alhamidu li awliyaihi, kuma Allah shine mai godiya ga masoya ne. Ya Allah ij'alna min awliyaika.
آمين.
Alam tara.
ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره، والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض، ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه، إن الله بالناس لرءوف رحيم.
Alam tara, shin kai mai karatu baka sani ba, ko mai sauraron karatu, shin kai baka sani ba, annallaha sakhara lakum ma bis sama ma fil ardi, Allah shi ya hore muku duk abin da ke cikin ƙasa. Duk abin da ke cikin ƙasa wa Allah ya hore shi don amfanin ku ya ku al'umma, mina baha'imi, na dabbobi, dabbobi wato dabbobin ni'ima.
Duka Allah ya hore wannan don amfanin ku. Sai ku ɗauka wasu ku yanka ku ci, wasu kuma ku aza kaya kuma ku yanka ku ci. Wal fulka, da jirage, wato jiragen ruwa. Ga tana Allah ya hore ta tajribil bari, tana gudu cikin ruwa. Lirrukubi, Allah ya hore ta don a hau. Wal hamli, kuma don a aza kaya. Duka wannan Allah ya hore su bi amrihi, da umarni ne, ai bi izini, da izini ne. Kai da diba wani irin katon jirgin ruwa, ka ga irin yadda ake lodo mai kaya. Ya aka doma a ce ga wuri bai ko da ƙasa, wato mai zuri, amma a ce wai bai iya isowa ganga, sai dai a riƙa zuwa da ƙananan jirage masu ɗaukan motoci, manyan tireloli ya ɗauka ya tai ayo musu lodi can, sannan a zo ganga su sauka a kawo. A yi kuma kwanaki ana irin wannan aiki. Kai da gani ne kasa in ba da horewa Allah, mutum ya yi kaɗan ya tuko shi ya kawo shi wurin nan. Saboda haka duka wannan horewa ce ta Allah bi amri. Wa yumsiku samaa, kuma ya riƙe sama in ya ga dama, ya riƙe sama kamo da ya riƙe ta yanzu. Allah ne ke riƙe sama min Allah min an taqa alal ardi, don gudun kar ta faɗo ƙasa. Ay li Allah taqa alal ardi, don kar ta faɗo ƙasa. Sama Allah ya riƙe ta, ba ta faɗowa ƙasa illa bi izini, sai da izini ne. Kun ga inda zai sake ta ta faɗo fa ta haliku, sai ku halaka. Amma Allah ya riƙe sama ya hana mata faɗowa. Inna Allah bin nasi, lalle Allah ga mutane, la ra'ufur rahim, mai tsananin tausayi da rahama ne fi taskhiri, da ya hore musu waɗanga abubuwa, wal imsaki, kuma ya riƙe musu sama ka ta faɗo musu. Ya Allah, wato ikon Allah yana da yawa, ƙudura Allah da tausayin Allah yana da yawa. Ra'ufur rahim, ka tausaya mana, ka ƙara tausaya mana yadda ka tausaya mana yanzu. Wa huwa alladhi
وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور.
Wa huwa alladhi ahyakum, Allah shine ya rayar da ku bil insha'i, wato shi ya farar da halitta ku. Babu wanda ya farar da halitta ku in ba Allah ba. Summa yumitukum, sannan in ya tashi kashe ku, shi ke kashe ku inda intihaya ajaliku, lokacin da ajalan ku ta ƙare. Wato babu wanda yake mutuwa sai wanda ajali ne ya ƙare. Kuma duk wanda ajali ne ya ƙare, Allah ne ke kashe shi, babu wani mai kashewa in ba Allah. Summa yuhyikum inda albasi, sannan lokacin tashin kiyama kuma sai ya tashe ku, sai ya tada ku lokacin tashin kiyama, ku tashi a yi magana da kowa. Innal insana al-mushrik, lalle mutum mushriki, lakafurun li ni'amillahi, lalle mai kafirce wa ni'imomin Allah. Bi tarki tauhidi, ya bar tauhidin Allah, domin abin da wa'annan ni'imomi duk wanda ya mai da hankali ne ya dibe su, ya san ko da wani mutum na yi muku waɗanga ayyuka, ya cancanta ku gode mai. Mutum wa ka ɗiba kuɗin naku na ba ku bai zo da ko ɗari da gidansu ba, naku na shi muku godabe, sai ku ɗora mun gode mun gode, kuma kuɗin ku na ɗiba. Abin da ya sa kun ka ce kun gode, don abin nan yana yiwa wani bai yi muku ba, sai ku ɗora ɗin kun gode. To mutum ya yi muku da kuɗin ku kun ka gode, bale Allah da ya muku da kaya nai. Ya kamata a ce kun ƙara yi ma Allah godiya, tunda da kaya ne na yi muku, ba da kayan wani ba, ba da kayan ku ba, nashi na ya yi muku kuma ya gyara, ya kamata ku yi mai godiya. Likulli ummatin.
لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم.
Thumma ashara ta'ala, sa'annan Allah ya ishara fi ma ya'ti, cikin ayoyin da za su zo, ila anna ikhtilafa shara'i, ikhtilafa ash-shara'i al-ilahiyya, cewa saɓani da aka samu na shari'o'in sama waɗanda ke saukowa daga Allah, ba da ittifaqi fi tauhidi, bayan sun ittifaqi ga tauhidi, la yadurru, bai cutarwa. Wato idan mutane sun yi ittifaqi ga tauhidi daga annabawa, daga annabi Nuhu zuwa annabin ƙarshe, duka tauhidi ne. Amma ga shari'a kowa na da wasu abubuwa na rehi wayanda suka saba ma na wani. Yace la yadurru, wannan bai cutarwa. Fa shajaratu, icce guda na asalin icce guda, laha asalin wahid, icce sai ka ganta da butsu guda, wa furu'un mukhtalifa, amma sai ta yi rassa daban-daban. Saboda haka ba matsala ba ne ko yanzu ga shari'a Idan malamai sun yi tafaki duka akan aqida guda, dukan sun yi tafaki akan aqida guda, to dan sun saba, wanga ya ce abu kaza musahabi na, wanga ya ce makaruhi na, wanga ya ce halal na, babu abin da zai kawo rikici tsakaninsu, in dai da manufa mai kyau suke, in dai aqida duk guda ta. In kaga ana sassabawa da irin wayannan, akwai wani abu cikin zukatan wasu daga cikinsu. Amma in dai babu, to rehe mai ƙarfi shi a abin nan rehen ƙabaru, rehe wanda bai da ƙarfi ƙwarai rehen sadalu. Amma dai ai duka kun ga rasa ne, duka rasa ne. Kamar wanga malami yana alƙanuti, wanga baya alƙanuti ga sallah asuba, kun ga duk rasa ne. To in dai da manawa mai kyau, waɗanga duk ba su raba mutane. Wancan yana julusul istiraha, wanga bai yi. In dai da manawa mai kyau, waɗanga duk ba su raba kan mutane. Duka abin nan kowa na aiki da abin da ya sani cikin su, babu abin da an ka ci ba sallah ta ɓaci. Waɗanga duka kowannensu daga musahabi sai halatta kowannensu. To me an rikici ciki? In ka ga ana rikici ga waɗannan abubuwa, manuwa akwai wata manuwa ɓoye ga wani daga cikin mutane. Shi yasa za ka ga sai ka iske wasu sun rarrabuwai ga masallaci ƙetaren godabi, ga wani wanga ƙetare misa kun ka rabuwai bai julusul istiraha, wai shi dai wai bai julusul istiraha. Saboda haka shi yasa su ko ba su yi, sai dai su ta sallah daban. To kaga akwai wata manuwa ciki wanda dai julusul istiraha ga ba kai ka ruwaito shi ba, sahabbai sun ka ruwaito shi. To sahabban da sun ka ruwaito baka ji sun raba masallaci ba, kai kan raba, babu shakka baka da manuwa, kana da manuwa ba ta da kyau. To duk ire-iren waɗanga abubuwa ba su cutarwa balle har su kai ga raba kan mutane. Abin da ya shahi tauhidi shi ka raba kan mutane. An ce abu shirka na, mutum ya toye rungume shi, to wannan dole a rabu da shi, dole a rikici da shi. Mutum ya sa abu shirka ne, wato kafirci, ya zo ya rungume shi, to dole a yi abin nan, dole ne a yi rikici da wannan mutum. Amma in dai babu shirka, babu saba ma tauhidi, to in dai abubuwa ne na rasa, to babu matsala. Yace la yaduru, wannan bai cutarwa. Likulli ummatin ja'alna man sakan, ko waɗanne al'umma mun sanya musu abin nan shari'a, bi fata hisini wa qura'a bi kasri man sakan, ai shari'atan, ko waɗanne al'umma mun sanya musu shari'a, kuma nasiku su za su yi aiki da wannan shari'a, ai amiluna bihi, za su yi aiki da wannan shari'a. Wala yunazi'unaka, kada su yi jayayya da kai, tunda dai annabawan da sun ka wuce kowane annabi an ba shi shari'ar da ya aiki da ita. To kai kada su yi jayayya da kai yanzu, wala yunazi'unaka, kai ko tunda an baka wanda ka to da ita, to ka su yi jayayya da kai ga tauhidi duk kun ittifaqi. Jidalin me za su dawo su yi da kai ga abin da ya shahirarsa? Ai sa'ir a ƙara abin da na arbabi almilali, sauran abin na shugabannin addinai, kar su yi jayayya da kai fil amri ga al'amari, fi amri dini ga al'amarin addini. Fa innaha, dama wannan, inna ma tanfa'u dalibal haqqi, dama tana amfanin mai bidan gaskiya. Wa haula ahlu mira'i, wa'ance yan jidali na, to jidali me za ka yi da su? Su rabi da ma jayayya da kai. Wa don haka abai ce fa la yujadilunaka ba, dan ita mujadala ana yin ta billati hiya ahsan. To amma munaza'a ita wannan jayayya ce kawai wadda ba don wata manufa ba. Don haka ya ce fa la yunazi'unaka fil amri, ita munaza'a kullun Allah abin nan ya kore ta, ba ya son ta. Don kun ga ko tsakanin musulmi ya ce fala tanaza'u wa tafshalu, kakku yi munaza'a ko kare ko ko wace, kakku ya haka nan. Wato munaza'a ba ta da abin nan, ba ta da fa'ida. Ko da kuke ganin tun daga 'yan siyasa ha masu addini ana na ana jayayya da juna, wannan alamomi ne na ƙarshen duniya, alamomi ne na tashin duniya. Amma in ba don wannan ba, ba a jayayya ga rassa, sai dai abin nan, sai dai asali ga butso ake jayayya. Mutum ya kawo shirka, da wannan dole a yi jayayya da shi, don ya kawo abin da ka ɓaɓɓalle ɓangarorin addini duk gaba ɗaya. Don haka dole a yi jayayya da shi. Wadau ila rabbika, ka yi kira zuwa ga Allah Ubangijinka, ai ila dini, ka kira mutane zuwa ga addinin Allah, ci gaba kada ka ja da baya. Innaka la ala hudan, lalle kai kana bisa shari'a madaukakiya musaqimin wanda amma madaidaiciya. Ya Allah, ka sanya mu bisa ga shari'a madaidaiciya wanda annabi muke bisa gare ta. Wa in jadaluka.
وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون.
To kun ga abin na munaza'a ya hana ta gaba ɗaya, amma mujadala ya ce to wa in jadaluka, in sun kai jayayya da kai fi amri dini ga al'amarin addini, to don wanda ya tawo mujadala shi yana saurare hujja ya kabila, amma wanda ya tawo munaza'a shi wato gaddama ya tawo, saboda ko ka ba shi dalili bai gamsuwa.
Amma mujadala wannan babu laihi da ita, a yi ta don hitar da gaskiya. Wannan aikin annabawa ne. Wannan aikin annabawa ne. Kalu ya Nuhu qad jadaltana fa akatharta jidala. Kun ga wannan aikin annabawa ne, mujadala don gaskiya ta bayyana. To ba in jadaluka, idan sun jayayya da kai fi amri dini, ga sha'anin al'amari addini, fa qul Allahu a'lamu, ka ce Allah shi an masani bi ma ta'maluna, ga abin da kuke aikatawa. Fa yujazi ku alai, zai saka muku da duk abin da kuke aikatawa. Ko kana ganin a ka kare ra'ayinka, Allah ya sa abin da a cikin zuciyarka. In baka gyara ba, hukunci zai maka. Allahu ya hukumu.
الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون.
Allah ya hukum bainakum, Allah shi zai yi hukunci tsakaninku, ya ahlul milal ukhra, ya sauran mutane masu addinai daban-daban. Allah zai yi hukunci tsakaninku yawmal qiyama, ranar kiyama. Fima kuntum fihi takhtalifuna anil haqqi, ga abin da kun kasance kuna saɓani ga barin gaskiya. Kun gane gaskiya kuma kuna kauce mata. To Allah zai muku shari'a ba da ma zahara, bayan gaskiya ta bayyana gare ku kun barta. Wa qad amarakum dinukum, kuma addinin ku ya umarce ku bittiba'i, da bin gaskiya in kun gane ta, amma ku saba don cimma wasu bukatu naku. Saboda duk jayayya da kuke gani ta addini, ba wai gaskiya ta ba a gane ba. An gane gaskiya kuma an san gaskiya, kuma duk wanda a bisa gaskiya an san su. To amma ana jayayya ne don kare wani abu, da mai kare gadon gidansu ga wanda iske gidansu, da wanda ka gani in ya bi gaskiya to me zai ci? Saboda shi ga gani ne in mutum ya bi gaskiya bai cin abinci, saboda haka in ya bi gaskiya me zai ci? Da wanda ka gani in ya bi gaskiya ba zai samu kaza ba. To duka irin waɗannan Allah zai yi hukunci tsakanin ku fi ma kuntum fihi takhtalifun. Duka Allah zai shari'a tsakanin ku. Alam ta'lam.
ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض؟ إن ذلك في كتاب، إن ذلك على الله يسير.
Ta'ala, sana Allah ya bayyana anna ikhtilafa shara'i'u, wato sassabawa shari'o'i ne la anbiya'i, ga annabawa ne. Ya zama wannan annabi ya zo bayan tauhidi ya ittifaki, sun ittifaki ga tauhidi, amma wannan ya zo da abu kaza halal ne, wannan ya zo da abu kaza haram ne. To irin wannan saɓani na wa'annan abubuwa li anbiya'ihi alladhina arsalahu, na annabawa ne wa'anda ya aiko su ila umami, ga al'umma. Inna ma zalika bil ilmi, dama sabanin da ilimi na suka yi. Wato kowanne aikin da an ka bashi shi na ya fakewa, ba wai da son rai na suka yi ba. Kowanne da ilimi na suka yi, yana tsarewa ne ga abin da aka aiko shi. Yasa ba ku taba jin wani annabi ya soki wani annabi ba. Ba za a samu ba, saboda kowannensu da ilimi na yake yi. Ba su ba, amma bar zamaninsu, ku taho zamanin tabi'i tabi'i na zamanin su Imamu Maliki, shugabannin mazhabobi, Maliki da abin na da Abu Hanifa da Ashafi da Ahmad bin Hanbali. Kun gani ai ba a taɓa samun ruwaya wani su ya soki wani ba. Duk da ko wani na cewa kaza farilla na, wani ya ce mustahabbi na, amma duk da haka ba a taɓa ruwaitowa wani daga cikinsu ya soki wani ba. Ba ka samun irin wannan don manuwarsu guda, kowa ya san da abin da yake yi. Kun gani Mansur, Amirul Mu'minin Mansur, ya kiri Imam Maliki ya ce, na samu labarin ka rubuta littafi Muwaɗɗa Maliki, ka zo ka karanta min littafin. Maliki ya ce, to ilimi shi ka ɗaukaka, ba a ɗaukaka kai ne. Ni ban zuwa gidanka in karanta ma littafi, amma in kana son karatu ka same ni gidana in karanta ma littafi. Amirin Mu'minin ya tashi ya tai gidan Maliki, Maliki ya koya mai Muwaɗɗa ya gane, ya ce to na gane wannan littafi naka yana da kyau ƙwarai. Saboda haka gwamnatin tarayya ta yanke hukunci, za ta rubuta dukkan jihohin musulunci na duniya, to ko ina a aje sauran littafai, da Muwaɗɗa za a yi aiki. Maliki ya ce hukunci na ko kana ansa shawara? Ya ce shawara ta. Maliki ya ce to kakka yi haka, ka ban ma kowaɗanne mutane dama su yi aiki da abin da ya inganta wurinsu. Addinin musulunci duk gudana, annabi duk gudana.
Bari kowa ya aiki da abin da ya inganta wuri ne. Ya ce na yarda da wannan shawara. Shi kenan sai aka bar ma mutanen Madina Muwaɗɗa suna aiki da ita. Mutanen Makka suna aiki da abin da na Kitabul Ummi, littafin malamin su Imamu Shafi'i. Mutanen abin na Iraki da nasu, abin nan mutanen Kufa da nasu, kowa an ka ƙyale shi da abin da ya inganta wurinsu. To kun ga sai sun ka zanna lahiya. To shi addinin Musulunci kowa da ilimin da ya zo wuri ne na shika aiki. Ko ka ce mutum ya tawo bi ka, in bai gane ka ba, in dai yana da hankali bai bin ka. In ba gane ya, in dai yana da hankali bai bin ka. Sai in ko can saka bi suna bai san komi ba, kace tawo mutum ya ce hmm, shikenan. Gobe in wani ya ce mai tawo mutum ya ce hmm, jibin wani ya ce tawo mutum hmm, shikenan, shi ko ina can hiki don ba da ilimi ya kai ba. Amma wanda ya karatu ya gane, ko ka ce ya bi ka bai, sai ya gane abin da ka zo da shi. Allah ya gafarta mana kuma Allah shi mana jagora. Wal hikmatu ita da zalika, hikima ita ce ta hukunta sassaɓawa su bisa ga ilimi. Faƙala Allah ya ce alam ta alam, baka sani ba, al-istifhamu fihi litaqari, wato ka sani. Alam ta alam, ai ka sani, anna Allah ya alam ma bis samai, kai ka sani lalle Allah ya san duk abin da aka yi cikin sama, wal ardi, da abin da aka yi cikin ƙasa. Anna zalika, lalle wannan, ai ma zikira, abin da aka ambata cikin sama da ƙasa. Inna zalika fi kitabin, lalle wannan yana nan cikin littafi, ai abin nan mu'azzamun littafi wanda ake girmamawa, huwa lawhul mahfuz, shine lawhul mahfuz. Inna zalika, lalle wannan, ai ilmu ma zikira, sanin abin da aka ambata, alallahi yasiru, abuna mai sauƙi ga Allah, Sahalu, yana da sauƙi ga Allah. Allah ya sa abin da aka yi cikin sama da ƙasa abuna mai sauƙi, don haka Allah ya sa abin da a cikin sama da ƙasa. Ka da abin da kake yi ka yadara cikin ƙasa, babu abin da aka yi wanda bai sani ba. Wa ya'buduna.
ويعبدون من ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير.
Wa ya'buduna al-mushrikuna, mushrikai suna bauta min dunillahi, wanda ba Allah ba, ma lam yunzil bihi sultana, abin da Allah bai saukar da hujja akan a bauta masa ba, babu wata hujja da Allah ya saukar a bauta wa abin bautarsa. Wa ma laysa lahum bi ilmun, kuma suna bauta abin da su ba su da sani, ba su da wata aya ko wani hadisi da ya ba su sani annaha aliha ce, abin bautan nan Allah na, shi ma ya kamata a bauta masa. Wa innama kanat shara'i'u, dama shari'o'i sun kasance, wakati labuwa da sassabawa shari'o'i, min Allah, daga Allah yake. Sabanin da aka samu tsakanin abin na Annabi Isa da Annabi Musa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na shari'a, ha annabi ya riƙa cewa na zo li uhilla lakum ba'da alladhi hurrima alaikum, na zo don in halitta muku sashen abin da an ka haramta muku cikin Attaura da Injila. To irin wannan sabanin duka yana faruwa ne min Allah, daga Allah. Wa amma ibadatu ghairillah, amma bauta wani Allah shirka kam, fa inna ma hiya ittiba'u ahwa'ihim, wannan bi ne ga son rayuwarsu. Shirka ka Allah bai yarda da ita, domin ita kan ba saɓani na wanda aka kyalewa ba.